لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai uwa masu albarka, masu falala, masu daraja, masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, tashar Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin waɗannan darussa masu magana akan tarihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kuma ya ba mu iko yin koyi da waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau sahabin da muke so mu yi magana akan shi yana ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan uwa ne ga ma'aifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Al-Abbas bin Abdul Muttalib ya kasance ɗan uwa ne ga ma'aifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan ma'aifinsa ya rasu, wanda shine Abdul Muttalib, tun yana ƙarami Qurayshawa da suka yi shawara a sakankannansu sai suka mayar da wannan aikin da shi ma'aifin yake shine na kula da alhazai da shayar da su da ciyar da su, sai aka ba Al-Abbas bin Abdul Muttalib tun yana yaro, ba dan komai ba sai dan ganin irin hazaƙan shi da kuma gani irin tunanin shi da kuma hangen da suka yi cewa nan zuwa gaba wannan yaron zai zama wani abu, suka ba shi wannan. Akan cewa an samu da yawa daga cikin manyan ƙabilu na Qurayshawa suna son a ba su wannan matsayin, amma ba a ba su ba bayan rasuwar ma'aifin shi, sai aka ba dan nashi wanda shine Al-Abbas bin Abdul Muttalib. To ya kasance da yana yaro, duk da cewa ya tsohi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun kasance ko da yaushe yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yawo, komai nasu tare suke yi, komai nasu wuri ɗaya suke yi. Har ma mutane su suna ɗauka cewa ai an tawaye ne, ai an biyu ne da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal wani riwaya na nuna har lokacin da mayan musulunta wani ya taba tambaye shi cewa wai kai Abbas, da kai da manzon Allah waye ya yi wani girma? Sai Abbas bin Abdul Muttalib sai ce mishi ai manzon Allah ya girme ni, sai dai shekaru na sun yi shekarun nashi yawa. Yani kaga ladabi da kuma girmamawa da yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce ka ina manzon Allah ina ya tsohe shi, kawai sai ce a ya girme ni, sai dai shekarun nawa sun dada akan shekarun shi kaɗan. Yani saboda haka mutanen da suka zamanto suke garin Makka suna ɗaukar da suke cewa ma ai wannan mutum ai dan uwa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan biyun shi ne kuma dan tawaye ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zamanto suna tare ko da yaushe, har sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan manzanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tunani kuma ya yi fata ci bai akan cewa harkon wanda zai zamanto zai shiga cikin wannan addinin musulunci, tunaninsa kawai shine Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Amma ina, shari'a tana ga hannun Allah. Allah subhanahu wataala shi ke shiryarwa. Shari'a baya ga hannun wani dan adam ko da wani su ko ga manzanni. Allah subhanahu wataala shi ke shiryarwa. Saboda haka Allah subhanahu wataala bai nufi wannan sahabi ya musulunta tun farko farko wa'anda suka zamanto suka musulunta ba. Haka ya zamanto, amma duk da cewa bai musulunta ba, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana kare shi da duk wani abin da ya zamanto zai cutar da shi, duk wani abin da ya je ake so a kulla manzon Allah na sharri da makirci, yana gaya mishi kuma baya bari wannan abin ya same shi. Haka ya zamanto, bal lokacin da tawagar Madina suka zo garin Makka, wanda suka musulunta akan cewa suna son manzon Allah ya yi hijira ya tai wurin su, za su kare shi da komai. Sai Abbas bin Abdul Muttalib yake musu, kai jama'a, ku saurara, wannan bawa Allah da kuke gani nan garin da yake Makka, ba wanda ya isa ya cuta mishi, ba wanda ya isa ya mai kaza, ba wanda ya isa ya mai kaza. Idan kun san cewa wanga alƙawalin da kuka ɗauka za ku kare shi kamar yadda kuke kare kawunanku, za ku kiyaye shi kamar yadda za ku kiyaye iyalanku, Da dukiyoyinku da 'ya'yanku da komai naku, kuma za ku ba shi duk wani abin da za ku ba kanku na alkhairi, kuma ku hana shi da duk wani abin da za ku iya hana kanku na sharri. Saboda haka in kun san ba ku iya, ku ƙyale dan uwana ya zauna a nan. Suka ce haba, ai wannan alƙawari muka ɗauka kuma za mu cika. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tare da wannan mutum Al-Abbas bin Abdul Muttalib, yana addu'a ko da yaushe Allah subhanahu wataala ya sanya masa mafita ko ya buɗe masa ƙofar da zai musulunta. Har sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya tai garin Madina, har sai lokacin da aka yi yaƙi na me? Yaƙin Badar. Daga cikin wa'anda suka halarci yaƙin Badar dan a zo a yaƙi musulunci da musulmai da manzon Allah akwai Al-Abbas ibn Muttalib. Amma shi me ya hiddo shi? Ba ya hito ba ne dan yana son yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ma ya hito ne dan saboda kiyaye wannan matsayin da yake da shi. Hamiyya na jahiliya, kishi na jahiliya da kuma tsawon matsayi na jahiliya ta ɗauke shi cewa ai idan ya zamanto na musulunta ko na yi kaza, wannan matsayin da muke da familin mu yake da shi duk kenan mun rasa shi, kenan za a ba wani can na daji, shi zai zamanto zai ɗauki wannan matsayi na shayar da alhazai da ciyar da su da sauransu. Saboda haka kuma cewa idan bai je wannan yaƙin da aka yi sanarwa cewa duk mayya mayyan Quraysha su hito a tai, idan shi bai je ba za a yi shakkun shi, domin an san alakan shi da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma an ce za a je a yaƙin Badar ne, to wannan abin yasa ya hita ba dan yana so ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji labarin cewa tawagar mushrikai sun hito za su zo a yi yaƙin, sai ya ji labari ai akwai dan uwar mahaifinsa Al-Abbas bin Abdul Muttalib yana ciki. Manzo Allah sai ya sanarwa cikin rundunar musulmai cewa to ku saurara, Al-Abbas bin Abdul Muttalib duk wanda ya gan shi kar ya kashe shi, ya ƙyale shi. Duk sahabbai sun ɗauki wannan umarni akan cewa ko an ga Al-Abbas bin Abdul Muttalib kar a kashe shi, a ƙyale shi. Haka aka zo aka yi yaƙin Badar. Allah subhanahu wataala ya ba musulmai iko suka ci nasara, aka kama na kamu, aka kashe na kashewa. Daga cikin waɗanda aka kama akwai Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib an ka kama shi, aka zo da shi a garin ina, garin Madina, aka ɗarme shi tare da waɗanda ake ɗarme akan gimshikan masallaci da sauransu. Wanda tarihi yadda aka kama shi, lokacin da yake ba ‘ya'yan shi labari da aka kama shi da wanda ya kama shi, suna mamaki, domin sahabin da ya kama shi ana kiran shi Abul Yusur. Abul Yusur innan shine ya kame Abbas bin Abdul Muttalib. Wannan Abul Yusur kuma an san shi mutum ne siriri, baya da wani ƙarfi, gashi nan dai wani ne, wani sahabi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gashi siriri baya da wani ƙarfi na jiki da sauransu, wanda ko kama shi kai da hannunka ɗaya ma ba zai iya kuɓuta ba. Amma ƙarfin imani zai sa ya zamanto su zamanto zakoki a gaban maƙiyan Allah subhanahu wataala. Saboda haka ƴaƴan shi bayan ya zo gida suke tambaye shi, wai baba mun ji an ce wanda ya kama ka wai Abu Yusuf ne. To baba kana mi har Abu Yusuf zai kama kai kai ka daga cikin prisononi wanda aka kama a kai ka garin Madina? Sai yake musu, ƴaƴa ku bari wa'annan mutanen imani da suke ɗauke da shi Allah kaɗai ya san shi, domin wannan mutum lokacin da ya zo ya kama ni gani nake kamar wani zaki ne a gabana. Saboda haka da ya kama hannayena, ya kama hannuna na dama ya maida shi baya, haka na hagu ya maida shi baya, ban iya ce mishi komai ba. Haka kawai na ga kaina ina yi masa biyayya, ba abin da zan iya ce mishi. Saboda haka bayan an kashi an ɗarme, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance baya nan ga jin daɗi dangane da wannan bawan Allah da ya zama to yana kare shi ya taimaka shi, kuma sun tashi tare tun suna yara. Yau gashi nan kuma shine aka kame an ka ɗarme shi sosai, har ya zama to da daren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana barci yana jin irin nishin da yake wannan bawan Allah, yana in irin ciwon da yake ji da aka ɗarme shi. Manzo Allah ya hito, suka gane cewa manzon Allah baya jin daɗi wannan. Manzo Allah ya ce a buɗe mishi wannan, a sassakata mai wannan ɗarmun da aka mai. Aka sassakata mai ɗarmu, sai manzo Allah ce to duk sauran da suka zamanto ɗarmu ya musu tsanani, su ma a sassakata musu wannan ɗarmu dan ya zo musu da sauƙi. Haka aka banye shi. Da sahiya ta yi, aka zo ana rinka karɓan fansa. Mutum ka zo ka ba da kuɗi ka fanshi kanka, a sake ka ka tai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ga Al-Abbas bin Abdul Muttalib, sai ce to Abbas bin Abdul, ka fanshi kanka dan ka koma cikin iyalanka. Sai ce ai ni ba ni da kuɗi. Manzo Allah ce baka da dukiya, baka da kuɗi? Ce eh. Manzo Allah ce to ina dukiyan nan da ka bari a gida, wanda kace mai iyalanka a sa saura kaza, a yi da saura kaza, Saura a ba ne idan Allah ya kaddara ka zo a yi baka zo ba ka dawo a cikin wannan yaƙin da za a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da su. Ina kai da wannan dukiya? Daga jin haka sai ya zamanto ya yi mamaki, maganar da ba wanda ya ji shi daga shi sai matar shi. To daga nan kawai shi sai ƙara wani irin mamaki da wani imani ya shiga zuciyarsa, amma bai bayyana musuluncinsa ba. Haka ya koma gida, aka yi yaƙin me yake suna, aka yi yaƙin Uhud. Tarihi ya nuna daga cikin waɗanda suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi yaƙin Uhud, kahirrai sun ɗau niyya za su kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farmaki, shine Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Yace musu to su wa'annan mutane sun ɗau niyya za su zo su kama farmaki. Haka aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanadi da shi da sahabbansa suka yi wannan yaki, aka kare har sai lokacin da za a buɗe garin Makka. Lokacin buɗe garin Makka, da shi da matarsa suna zaune, sai suka ɗau hira irin labarin da ya afku a can lokacin yaƙin Badar. Ya suka ɗau hira suna tunana yadda su tunani abin da ya faru da su da kuma abin da ya faru. Daga nan suka yi kansu wa'azi, suka ce wallahi mu muna ga ba mu da wani mafita, kawai ki zo kan mu mika kanmu musulunta, mu shiga cikin wannan musulunci. Haka suka zo kafin a buɗe garin Makka, ya zo da shi da iyalansa suka musulunta. Baya ya musulunta kuma ya ɗau alkawali cewa dukkan wani abin da ya zamanto ya ciyar wurin yaƙin musulunci ko wani sako-sako da ya yi wurin taimaka masu mushrikai wurin yaƙin a musulmai, to zai ƙara linkin balinkin shi a wurin musulmai don ya zamanto ya mayar musu da martani. Haka ya zamanto ya yi har sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka buɗe garin Makka, ya zamanto ya halarci a wannan yaƙin Hunain, sannan kuma ya rayu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauki ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rayu kuma tare da shi Abubakar Siddiq, kuma suna girmama shi, suna kimanta shi domin sun san ɗan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har lokacin Umar bin Khattab ya zamanto Umar bin Khattab yana girmama shi idan ya shigo, yana kuma darajanta shi. Akwai lokacin da aka yi wata shekara da aka samu fari, ruwa suka ƙi sabkowa, aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a, ruwa suka ƙi sabkowa. A wannan rana wata ran sai Umar ya ce mishi, dan Allah ya kai dan uwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna so ka bi mu mu je wurin roƙon ruwa, la Allah Allah subhanahu wataala zai shayar da mu ta dalilin wannan zuri'a taku. Haka shi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya fita tare da su, kuma bayan an kare wannan sallah aka yi roƙi ruwa, kuma Allah subhanahu wataala ya sabkar musu da ruwa. Wannan shine takaitattun bayanai na wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin koyi da wa'annan sahabbai, ya ba mu ikon yin koyi da kuma haƙuri da juriya akan addini da ciyarwa dan addini da karewa dan addini kamar yadda su suka yi. Kamar yadda muna roƙon shi subhanahu wataala, abubuwan da muke faɗa daidai daga cikin wa'annan darussa, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu ikon yin koyi da shi da mu da ku baki ɗaya. Kurakuran da muke da mu da ku ko da yaushe a cikin zamantakewar mu ta rayuwa da sauransu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Kamar da muna roƙon shi ko da yaushe ya ba mu ikon gane gaskiya mu bi shi, kuma ya ba mu ikon gane hanyar ƙarya mu nisance shi. Saboda wa'annan sahabban da muke ba da labaransu mutane ne masu falala, mutane ne masu daraja, mutane ne wa'anda matsayinsu ba za ka taɓa sanin matsayinsu sai ka ji kaɗan daga cikin sadaukarwa da suka yi da kuma ba da kawunansu da jininsu da dukiyoyinsu don saboda ɗaga wannan kalimatu la ilaha illallah. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ƙara sani tarihin wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja, masu falala, masu imani, wa'anda suka kasance sun kafa tarihi a wannan duniya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala kuma ya haɗa mu a ƙarshe da mu da su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Firdaus, Jannatul Firdaus al'ala. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin wani darussa na gaba. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.